To barkamu da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labarai a nahiyar Afirka, musamman da Najeriya da Nijar, inda a yau za mu duba yadda batun tallafi da sojojin juyin mulki na CNSP a jamhuriyar Nijar ke yi yake shafar rayuwar al'umma. A baya-bayan nan mun ji yadda kwamitin ceton ƙasa ya yi rugurugu da farashin kayan abinci a yunkurinsa na ganin cewar an sake saita jamhuriyar Nijar akan layi, an kuma tallafawa talakawa. Za mu duba wannan batu, za kuma mu je Najeriya, inda wata sabuwa ta kunno bayan zargin da gwamnan jihar Kaduna arewacin Najeriya ya yi cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, kuma tsohon ko kuma in ce mai gidansa a siyasa, ya bar tilin bashin da har ya ce suna cikin barazana ta ba lalle su iya biyan albashi yadda suke so ba. Za mu duba wannan batutuwa da fatan za ku rattaba mana subscribe ko kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. To barka da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka, babban bakon da mu kasance da shi domin duba wannan batutuwa.
To barkanmu da wannan lokaci.
Ga wannan batu na yadda sojojin juyin mulki suka tashi haikam domin dai tallafawa al'ummar jamhuriyar Nijar. Al'umma da dama a Nijar suna yin jinjina ga wannan kwamiti na ceton ƙasa tun bayan da suka yi juyin mulki suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Daidai lokacin da kuma a ƙasashen yamma da kuma ƙasashen duniya da ƙungiyoyi ke ganin cewar fa a koma mulkin dimokuraɗiyyar nan. Amma kuma dai a iya cewa su sojojin sun tasar ma tallafawa 'yan ƙasa duk da matsin tattalin arziki da ake gani ƙasar na fuskanta. Kamar ya ga wannan yunkuri nasu na sauƙaƙa wa al'umma ta hanyar rage farashi na kayan abinci tare da sayar da shi a farashi mai rahusa ga 'yan ƙasa.
To daga cikin manufa ta dukkanin wani soja da ya juyin mulki a ko'ina yake a faɗin duniya, musamman a nan nahiyar Afirka da mu muke rayuwa a ciki, shine suna yin kafa hujja da cewa ana yin juyin mulki ne domin a saita rayuwa, a saita turbar tafiyar ƙasa akan abin da suke ganin cewa kamar ta sauɗe ko kuma ba ta kan abin da yake na daidai. In baka manta ba, wannan karɓa da suka yi akwai magana ma na cewar an fidda wasu maƙudan kuɗaɗe kafin wannan lokaci wanda aka siya wani abu da su, wanda ana ganin cewa abin baya cikin tsarin doka ko kuma sun karya doka. Wannan ragargaje kaya da suka yi na kayan masarufi na daga cikin irin abubuwan da a tunanin sojoji, ko kuma in ce dukkanin inda aka juyin mulki, ake ganin cewa an sauko da abubuwa daga matakin da suke ganin cewa sun kai ta'azzara ya zuwa matakin da ake ganin cewa ko da mulkin ya sauka daga hannunsa kuma farar hula, to fa sun bar ƙasa akan seti mai kyau. Misali na irin wannan abu shine kaga rayuwa tsakanin ƙasa Najeriya da Nijar, abubuwan kayan masarufi la shakka duk wanda yake rayuwa a wannan yankuna ya san cewa sun yi tashin goron zabi, sun yi tashin da ake ganin cewa talaka na matuƙar shan baƙar wahala wanda yake shine a ƙasa ƙasa. To daga cikin manufa shine yanzu da aka ce an yi wa wannan kayan masarufi da dukkanin kayan amfani wannan ragargaza, an rage farashin sa zuwa ƙasa, to za ka iya kaddara cewa kenan sojojin nan sun fara ɗauko hanyar da talakan ƙasar nan yake murna kuma yake farin ciki da shi, kuma ana ganin cewa wannan shine matakin da idan suka ɗora ƙasa aka suka gama seta ta, to za kuma su miƙa mulki ga farar hula. Sannan bisa ga doka na ganin cewa dukkanin wanda zai mulki ƙasar nan akan mulkin farar hula ba fa zai ɗauki wani mataki da zai kawo kayan kuma su ƙara hawa ba, ba ma sai an ɗauki mataki ba. Talakan da yake rayuwa a wannan ƙasashe ga abin da soja ya zo ya yi ya saba mai da rayuwa mai sauƙi. Idan farar hula ya zo ya ce zai ɗora tsada ko ya sa kaya su ta'azzara, to fa kai ka san cewar ko da soja bai dawo ba, to fa shi wannan talakan da aka tsaya wannan tsadar ba zai da kuma wannan abin ci gaba da tafiya ba.
Kana ganin kenan wannan mataki da sojojin na Nijar suke ɗauka zai taimaka wurin kamar su sake samun gindin zama da kuma yabo daga al'ummar ƙasa, kasancewar 'yan ƙasa sun samu sauƙi a daidai lokacin da suke cikin matsi?
To abu biyu ne zuwa uku zai iya faruwa na madubi. Na farko dai wannan maganar yabo daman ka san dole za su yi ta su talakawan da suke rayuwa a wannan ƙasa ta Nijar, duba da abin da yake faruwa a yanzu dole za su yi yabo da cewar wayannan sojoji kamar sun fiye musu ma farar hular. Sannan abu na biyu wanda shine fi kowanne hatsari, sojojin nan za su iya amfani da wannan dama domin ganin sun nemi soyayyar talakawan da suke mulka a wannan ƙasa domin ganin cewa sun ci gaba da kasancewa akan wannan mulki, ko kuma wani daga cikin wato shugabannin sojojin nan ya ga cewar bari ya sauke rigar shi ta kaki ya dawo riga ta farar hula domin ya ga cewa ya tsaya takara an zaɓe shi. Mun ga ire-iren wayannan tarihin a nahiyar Afirka. Abu na uku shine za su iya saita ƙasar kuma su ce to sun haƙura ba su zarme ba, za su koma gefe a tsayar da lokacin da za a yi zaɓe, wani ya zo ya takara ya ci, amma fa dole sai ya bi irin tsarin da suka ɗora ƙasa a kai. Idan ya ce zai sauka daga wannan tsari zuwa son ra'ayin shi, to fa lalle ƙasa za ta iya samun matsala kuma talakawan ƙasa za su iya bashi barazana.
Mu dawo Najeriya, inda nan ma batun siyasar ne. Akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, Malam Nasir El Rufa'i. Sai aka je gwamna mai ci Uba Sani na cewa a yanzu jihar tana fuskantar wata barazana, ba lalle ma ta iya biyan albashi na wata mai zuwa ba, kasancewar an bi tilin bashi kuma kuɗin da aka ba su ma na wato rabon kasan ƙasa biliyan 10, kusan sama da biliyan 7 duka an biya bashi da shi.
Kuma suna biyan albashi sama da biliyan 5. Da haka akwai barazana. Wasu sun ga kamar wannan kalamai sun nuna cewar an shata layi, an ja layi irin na siyasa da aka saba gani, mutum ya kafa yaron shi a siyasa ya zama gwamna, da tafiya ta ɗanyi tafiya ya ji cewa shi ma wuyansa ya isa yanka, ya balle, shi ma kuma ya kama wato gudanar da mulki ta yadda ba tare da an yi masa katsalandan ba kamar yadda ake zargin iyayen gidan na yi. Kamar ya ga wannan dambarwa?
To magana ta gaskiya, mulki kamata ya kasance daman kai da kake mulki kai da kake da wuƙa da nama a hannunka ba tare da ka samu kutse daga wani ba, ko wane ne shi ko komai matsayin shi. Domin kwatankwacin misalan da zaka bayar shine kamar mutum ne a haife shi, ka haifi ɗa ya girma, ka rene shi ya zama duk abin da zai zama, kai masa aure da kuɗinka, kuma ka ce kai ne zaka zauna masa da matar kai mai zamantakewar aure. Ka ga wannan ɗan babu yanda za a yarda da wannan abun. Dole kana da damar da zaka bashi shi ma ya je ya ci gashin kansa ya zuba mulki irin nashi. Duk inda ake tafiyar mulki, inda aka ce akwai ubangida, godfatherism, ubangidanka shine zai gaya maka ga abin da za yi, to wannan tafiyar tana komawa baya ne, ci baya ake yi ba ci gaba ba.
Amma wani abu mamaki, ana ganin kamar shi Nasir El Rufa'i bai wani shigo kane kane ya dabaibaye gwamnatin ba. Wasu na alakanta wannan abin da yake faruwa da watakila tsamin alaka da ake samu da shi El Rufa'i da kuma wasu da ba a san ko su waye ba a matakin tarayya da suke son su tunzura shi, dole sai an samu baraka tsakanin shi da wato ɓangaren gwamnatin wato jihar Kaduna domin su cimma burinsu a can a gwamnatin tarayya. Kasa a baya bayan nan an mika sunan shi a matsayin wanda za a ba minista, amma saboda abin da majalisa ta faɗa ƙarshe bai samu ba. Kamar ba ganin akalla El Rufa'i yayi dattako bai shiga dumu-dumu har gwamnatin Kaduna ba, wasu ne kawai suke ƙoƙarin ingiza wutar rikicin siyasa kamar yadda aka saba gani daman akwai 'yan zuga gwaiwa ta haukaya.
A zahirance za ka iya cewa shi El Rufa'i bai shiga mulkin Uba Sani ba kuma ya kawar da kai da kan dukkan abin da yake, amma ba za ka iya sanin abin da yake faruwa a cikin ɗaki ba. Malam Bahaushe ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Tunda ka ji kila magana ta fara fitowa aka to wala Allah tsamin da ta yi a cikin ɗaki ne a ɓoye ya sa ta kai ga wannan mataki aka fito aka yi magana. Sannan idan ka kalli batu na bashi, ba sabon abu ba ne ba a mulkin da ake, musamman tun daga mataki na ƙasa. In ka kalla shugabancin ƙasa da kan gwamnoni, za ka ga cewa gwamnatin da za ta tafi ta babbashi ga wadda za ta gaje ta ba wani abu ne sabo ba, mun riga mun saba gani. Amma dai wannan fito da wannan abu, shi kanshi gwamnan Uba Sani ai kaga ba yanzu ba ne ya karɓi mulki a jihar ta Kaduna, ya kwana biyu da karɓa, amma bai fito ya wannan korafin ba sai a wannan karan. Wancan karan da ake rayuwa a jihar ta Kaduna ai duk an yi albashin, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, amma bai fito ya wannan magana ba sai a daidai wannan gaba da yake magana cewa ga abin da yake faruwa, an ban masa bashi gashi gashi. To kaga kenan wannan alakanta cewa lalle akwai wata alaka a ƙasa wadda ta fara yin tsami wadda gyaran ta sai dai Allah. Amma idan ka kalli kamar shi martanin da shi El Rufa'i ya maiwa da shi Uba Sani, zai ƙara tabbatar maka da cewa lalle alakan nan fa ta yi tsamu, kuma alakan nan da akwai ta amma ta yi tsami, domin yana magana cewar ya wafantar da jihar, ya ja tare a birnin tarayya Abuja, sannan ya zo ya zagaye dukkanin mukarraban gwamnatinsa da waɗanda ba su da ido ko ba su iya mulki ba ko ba su san me mulki yake da shi ba. Kaga wannan wata manuniya ce na cewar duk abin da yake faruwa a gwamnatin ta Uba Sani suna da masaniya a kanta kuma sun san menene yake faruwa, wanda sai a yanzu ne da ta kansu ya fara gwaruwa, sannan za su zama irin abin da ake cewa gaiwa kanki. Yanzu buƙata ce ta haɗu da buƙata, saboda haka abin da suke ɓoye wa juna suke rufa kansu asiri, yanzu buƙatar El Rufa'i da ta Uba Sani ta gwaru a waje ɗaya, bari su fito kowa ya kalli makamin da zai iya ɗauka ya yanki ɗan uwansa da shi, shine suka fara kai wa juna farmaki. Amma babu yanda za a ce ana tare a jiha ɗaya kusan watanni da dama ana yin mulki, duk ba sun cewar da gwamnan waɗanda ya sa a jikin shi 'yan ladan gaban siyasa ne, wani 'yan waɗanda suka yi mai wahala ne kafin lokacin zaɓe, bayan an ci zaɓe aka ce ku zo mu saka muku, ba waɗanda ba suka iya mulki ba sai a yanzu. Wannan wani asiri ne wanda idan aka ci gaba da bankaɗa shi ba taka abin burki ba na Madobi, la shakka za a je gurin da kowa zai ji kunya.
To a gaba ta ƙarshe, ya kake ganin makomar siyasar Najeriya idan ya kasance mutum yana matsayin ubangidanka zai tsaya tsayin daka ya ma yaƙin neman zaɓe ka ci zaɓe, amma kuma kai butulci, wanda ana ganin cewa dukkanin wanda suka yi butulci sukan gamu da tasgaro? Ba ina nufin wai shi Uba Sani ya yi butulci ba, a'a, in ka lura a gwamnatoci kamar a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ɓangaren Kwankwaso ya yi zargin Abdullahi Umar Ganduje da yi masa butulci, sannan kuma a wasu jihohi ma za a ga kamar ko a baya bayan nan an shata layi tsakanin Wike da gwamna Fubara na jihar Rivers, wanda shi ma kamar Wike yake ganin ya tsaya ya sa kuɗin shi ya ɓata lokacin shi an tsayar da Fubara ya ci gwamna, amma kuma ƙarshe ya juya masa baya. Ba ganin iyayen gidan sun cancanci wani kamar girmamawa da wata daraja da kuma mutunta su bayan sun yi wahala sun tsaye da kai ka samu kamar ya kake ganin makomar wannan dai siyasa ta ubangida a ƙarshe?
To, makomar siyasa ta Ubangida abu ne wanda ba na tunanin a kwana kusa a ƙasa Najeriya za a iya daina yin sa. Amma kuma idan matuƙar shi Ubangida dan na tsayar da kai ka ci mulki kuma za ka zarme akan tafiyar da mulki, to la shakka za a iya samun wannan matsaloli. Domin duk lokacin da na samu dama a hannuna na taɓa wannan kujerar, na san irin ikon da yake da akanta, to fa bana tunanin cewa akwai wani ɗan adam da zai iya zuwa ya gaya min cewa ga abin da zan yi. Sai biyayya ta kai matuƙar biyayya. Kuma akwai gurin da ko da ubangidan ne, duk irin biyayyar da za ka yi mishi, akwai fa matakin da idan ya tsallaka, kai ka san cewa dole sai ka taka mai birki a wannan gurin. Wanda da yawa daga cikin wayannan su iyayen gidan suna ganin cewar kamar idan ma suka ɗauko ka suka riƙe ka ka zama abin da ka zama, ganin suke kamar mulkin masu ne suka baka baki ɗaya. Saboda haka suna da damar da za su iya yin abu daga farko zuwa ƙarshe, kai sai dai ka kalle su. Wanda wannan shine babban kuskuren da iyayen gidan suke yi. Ya kamata ka gane cewar duk lokacin da ka taimaki wani ko ka ɗauko shi saboda buƙatar ka, to buƙatar ka fa tana da iyaka. Kuma gunda buƙatar ka ta ƙare, ta nan ta wani take farawa.
To muna godiya sosai bisa samun shigowa cikin wannan shiri domin tafka muhawara da sharhi a shirin na sharhin manyan labaran Afirka. Da fatan za ku ci gaba da rattaba mana subscribe, ku kuma ci gaba da bibiyan mu da aikewa da saƙonni ta lambar waya da muka saba baku ta WhatsApp domin dai ku bayyana ra'ayoyinku ta voice ɗin WhatsApp wanda muke wallafawa lokaci zuwa lokaci. Sai mun gamu a wani shirin na sharhin manyan labaran Afirka, sai anjima.